Wato abin da yake daga cikin darasin da ake koya, in ka kira na farkon sai ka bar shi a zukatan mutane suna tunanin wanne ne, saboda shi ya fi daɗi aljanna, farar fiska kuwa ke so. To amma sai a fara faɗan bala'in bakar fiska. Ko kuma in abubuwa na alkhairi ka kira guda biyu, ka kira na farko babba, sai ka kira na biyun, to mutane sai su tunanin na farkon, kai kuma sai ka ci gaba da na biyun. So in ka kammala bayan zuciyarsu da kai shauƙin na biyun, sai ka da kan na farkon da kai, sai ka ci gaba da bayaninsa. So ana iya yin sa ko cikin alheri da shari ko cikin alkhairai guda biyu, duk ana iya yi. Shine zuciya ta tunanin wanne ne farin fiskan nan ne. Mafhum? Tayyib. Da haka fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, amma waɗanda fiskokinsu suka yi baƙiƙirin, za a ce akafartum ba'da imanikum, kun kafurce ne bayan imaninku. Sun yi imani da Allah suka kafurce. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Don hakan ka tashi a filin kiyama haga mutum da bakar fiska, to ya kafurce wa Allah. Shine babban abin da muke koya a nan. Fiska za ta zama baki kirin, amma wanda ya bi Allah ta'ala, ko da a duniya ya fi kowa baki, fiska za ta koma kuma fari sol. Saboda me? Saboda launin fatan mu a duniya ba shine wai launin fiskar mu a filin kiyama ba. Alaƙar su daban. Imani ke baka hasken filin kiyama, rashin imani ke ba da bakin filin kiyama. Don haka shi Allah ya ce a kafartum ba'da imanikum, shin kun kafurce ne ranar me? Bayan imaninku. So kaga yau da aka ce wani wuni kuma aka ce kun kafurce, da wannan malamai suke cewa wannan ke ishara akan ranar tashin kiyama ne. Arama, kana da ayoyin da za su taimaka mana wajen ƙara fahimtar wannan ko mu wuce? Na baki din tukunna arama, a kafartum ba'da imanikum.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟ يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
Misalai guda biyu ko? Wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala allahi wujuhuhum muswadda. Wannan zai zama cikin suratul Zumar kenan ko? Aya ta 60. Allah ta'ala ya ce wa yawmal qiyamati, ranar kiyama. To kaga yawma tabyaddu an fassara mana, fassarar sa ya fito cewa kiyama ne. Tara alladhina kadhabu ala Allah, zaka ga waɗanda suka yi wa Allah ƙarya, shine suka kafirce masa, suka jingina wa Allah ko Allah iya da ɗa ko Allah uba ne, ko kuma su ba su yadda akwai Allah ba, shine wujuhuhum, fuskokinsu, muswadda, baƙaƙe kirin. Kaga a nan ya ƙara tabbatar mana cewa wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allah. Kaga daga cikin abin da ya kai su akwai ƙarya, ashe ƙaryata Allah kafircewa Allah ne. Sai aya ta biyu, wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa. Wannan zai zama cikin suratu Taha, ƙarshen aya ta 102 kenan. Allah ta'ala ce muna tattaro mujrimai, ai alkafirai, saboda duk inda Qur'ani ya kira mujrimi abu biyu yake nufi, ko kafiri ko dan wuta. Duk inda ka kalmar mujrim a Qur'ani ba ta fita, in ma a ce maka kafiri ne ko kuma a ce maka dan wuta ne, ba ta fita a wurin. So haka ko ka ce muna tattaro kafirai ko 'yan wuta a wannan wuni, fuskokinsu zurqa. Wane launi ne zurqa? Na bulu shine zurqa. Jazakumullahu khairan. To kaga a can wurin Allah ta'ala yake cewa me? Kadhabu ala Allahi wujuhum muswadda. Anan can ya ce baki, nan ya ce bulu. To gabanin mu wuce ya ce mu magance matsalar. Me yake nufi da cewa can bulu nan baki? Tafsiri biyu. Tafsirin farko, ai a fuska ne ya ce wujuhuhum muswadda, fuskar su baka kirin ne. Amma a nan kuma ya ce nahshurul mujrimina yawma idin zurqa, bai ce fuska ba. Su din gaba ɗaya launin su bulu ne, fuskar su kuma menene? Baka kirin ne. Kaga a jikin an samu bulu, a fuskan an samu baki. Na biyu tafsirin suka ce abin da yake tabbatuwa shine cewa ai kaga muni ya kai iyaka, jikin mutum bulu, fuskarsa baka kirin, ai kaga ko a duniya kaga wannan zaka gudu. Na biyu kuma suka ce a'a, yana farawa ne da bulu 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 har ya koma baki kirin idan azaba ta kai azaba. Saboda me? Saboda azaba na canja launin abu daga wani zango zuwa ga wani me? Zuwa ga wani zango. Allah ya kare mu daga wannan azaba din.
Sai waɗannan don haka 'yan wuta fuskar su baka ce, Allah ya kare mu daga shiga wuta. Sai a ce fadhuqul azaba bima kuntum takfuruna, ku ɗanɗani azaba saboda abin da kuka kasance kuna kafircewa Allah. Wannan ke bayyana in mutum ya je wuta ba mugunta aka kai shi ba, aikinsa ne kai shi. Saboda me? Bima kuntum, da abin da kuka kasance. Ashe kenan wutan nan ba a mugunta aka kai shi ba, aikinsa ya kai shi wuta. Haka wanda ya je aljanna, rahamar Allah ta kai shi, amma zani ne ta tadda mu je mu ya kwatanta, sai rahamar Allah ta cika ta, sai aka kai shi aljanna. Amma a kai mutum wuta, Allah baya ƙara wa mutum 1%. Amma a zuwa aljanna aikin ka ya gagara, to akan zo a ƙara marks, sai a ce wane wane bai kai ba, an sa passing mark misali 51%, shi ya samu 49, sai rahamar Allah ta bashi 2%, sai a ce wuce. To rahama tana ƙara ta kai mutum aljanna, amma zuwa wuta sai aikinka cip cip ka samu passing mark ɗin shiga wutar jahannama sai a kai ka, ba a ƙara ma ko maki ɗaya, saboda Allah baya zalunci. Don haka sai a ce fazuqul azaba bima kuntum takfuruna, ku ɗanɗani azaba saboda abin da kuke kafurcewa Allah subhanahu wata'ala. A ramma ba mu koda misalin irin azaba da ake yan wuta, ƙwaya ɗaya ko biyu, gwargwadon da kaga ya dace.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Jazak na'am, tafaddal.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
ثم
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
ذوق.
ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون.
Allah ya kare mu daga azabar wuta. Allah ya kare mu daga azabar wuta. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira. Idan wuta ta hango 'yan wuta daga nesa ana kawo ta, yadda ka san dabba a duniya take fisga, kura ko zaki an daure shi, za ta riƙa fisga. Wannan zai zama daga cikin Suratul Furqan, aya ta 12, 13, 14. Taghayyudan wa zafira. Allah ta'ala ya ce in za a sa su a wutan, za a kama 'yan wuta ne a ɗaɗɗaure su, ba a yadda ake ɗaura fufun goro, huhun goro, haka ake ɗaura 'yan wuta. A bar wa mutum hannunsa da farce ya yi susa, idan wuta ta ƙona shi ma rahama ne. Za a tattamke su yadda ake ɗaura ɗaurin butar malam da ake fada da. Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina, a ɗaɗɗaure, da au hunalika thubura. Suna shiga wuta su riƙa cewa mun halaka, mun halaka, sun shiga uku, sun taɓe, sun lalace, wayyo Allah suna yi. Maimakon a ce ku yi haƙuri, sai su ji wani sauti na cewa la tad'ul yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. A yau kar ku kira halaka guda ɗaya, ku kira halaka da yawa, ba mai ba ku haƙuri, ku yi ta kiran halaka. Mutum ne zai ce ya lalace, yau na shiga damuwa, sai a ce ka shiga uku ne, wai ai shiru a nan wurin, ka shiga uku ne. Haka ake gaya musu, babu wanda ke ba su haƙuri. Shine fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, ɗanɗana musu azaba. Sai na biyu, aran mai karanto mana cikin Suratul Dukhan ko ya fara tun daga aya ta 43 da 4 da 5 da 6 da 7 da 8 da 9 har zuwa ta 100 Zuwa ta 50 za ka iya hada duka, za ta shiga ciki. Allah ta'ala ya ce inna shajarata zaqqum, lalle ita bishiya ta zaqqum, ta'amul athim, abinci ne nawa? Na masu zunubi. Su ne waɗanda suka kafurce wa Allah ta'ala kenan. Kalmuhul, kaman wato mai ne narkakke, mai da aka soya shi akan wuta, haka irin za a gasa soya dankali, kaga mai ya narke, to haka wutar take zama. Kuma wutan ita tana zama nan, in aka sha tana cinye cikin mutum. A cikin cikin yadda ƙasar ruwa na tafasa, haka take kasancewa ciki. Kuma idan ana wannan, mutum ba za a bashi a iya cikinsa ba, cikin nasa wuta ne, wajen ma me sai a ce khuduhu ko fatiluhu ila me, ila sawa'il jahim, sai a sa a kai mutum tsakiyan azaba a wuta din, kuma ba za a bashi ba. Thumma subbu fawqa ra'sihi min azabil, a kansa ma kuma sai a ƙara ɗora wata azaba, ba za a bashi haka ba. Kuma ana masa azaba yana wayyo Allah, sai a ce zuk, ɗanɗani azaba, innaka antal azizul karim. A duniya ba ka ce kai babban mutum ba ne, kafi ƙarfin ka bauta Allah, kafi ƙarfin ka ji wa'azi, kafi ƙarfin ka ji tafsiri, kai kaga ka zama babban mutum, ba za ka yi ba. Sai a ce to, sai a riƙa azaba, sai an dake shi, sai a ce ranka ya daɗe. Shine zuk innaka, ɗanɗani kai al'azizu mabuwayi alkarim babban mutum. In an doke sai a ce to ranka ya daɗe. Da Allah akwai bala'in da ya kai wannan? Ana dukan ka, ana maka izgili, a ƙara zabga masa duka, sai a ce ranka ya daɗe. Haka fa ake azaba. Zuk innaka antal azizul karim, ɗanɗani mabuwayi mai daraja. Al-aziz fa asali sunan Allah ne, al-karim fa sunansa ne, amma duk da haka aka kira shi al-aziz. Wai me? Wai dan aka yi makurar nuna masa shi ba kowa ba ne. Kamar ka samu mutum yanzu kafi karfinsa, kana zuwa sai ka zabga masa mari, sai ka ce sannu, sai ka ƙara zabga masa mari, sai ka ce ranka ya daɗe, sai ka ƙara zabga masa mari, sai ka ce Allah ya taimake ka, sai ka ƙara zabga ka ce honorable, ka ƙara zabga masa mari ka ce mai martaba. Don Allah za zauna lafiya? Da mutum iya dukan ka yafi ƙarfin ka yana maka waɗannan kirarin, da ya maka shiru wanne yafi? To haka ake wa 'yan wuta. Musamman malamai suka ce waɗanda suke ga ni'imar duniya da matsayin duniya ya sa sun fi ƙarfin addini. Yau yana daga cin abu mai wahala, musulmai da dama sukan nuna su musulmai ne, suna da buƙata a hannun musulmai. Duk ran da ya samu biyan buƙata, to ba ruwansa da musulman kuma. To wannan shine bala'in da muke ciki. Saboda me dalili? Ka girma a matsayi a rayuwa kuma ka jinginu ga addini, sai mutum ya daure. Tsangwamar da za a maka takan ninka in baka yi ba sau 100,000 in kana riƙe da addini. Shi yasa duk wanda bai shirya ban ya samu dama, to sai ya ajiye addini a gefe, sai ran da baya wurin sai ya dawo. Mutum ya samu duk wata ni'imar duniya, ba ruwansa da addini, ba zai koyi bai ma so a ce shi musulmin ne. In kai sallama ba zai amsa ba, sai ya yi ritaya shekara 60 tukunne yanzu sai ya dawo masallaci, sai ka gan shi a sahun gaba da carbinsa, wai yanzu zai bauta Allah, amma da ba zai yi ba. Kuma yana astaghfirullah, astaghfirullah. In ka assalamu alaikum, wai yanzu saboda tsabar tsoron Allah ko magana baya yi, saboda yanzu ya yi ritaya. Amma lokacin da yake da damar bai damu da addinin ba. Yanzu ritaya ta sa wai yanzu shi tsabar bautan Allah ko magana baya yi saboda wuridi. Amma ya samu damar da zai taimaki addinin ba zai yi ba. To wannan shine matsala da ke damun da yawa daga cikin ƴan uwanmu musulmai. Ba kowa ne zai girma yadda wai shi musulmin ba ne. A'a, sai a ajiye musuluncin, karfa a ce mu masu addini ne. Wai suna ga tsangwama ne a ce kai musulmi ne mai riko da addini. Ni kuma na ɗauka yabo ne. To mu Allah ma taimake mu, mun kai matakin ma da addini ma ba zai ɓoye ba, duk inda muka je baya ɓoya. Ni hutun da na yi kenan, duk inda ka ganni a haka nake, ba inda zan je na ɓoye, ko ina a duniya an sani, shikenan na huta. To me zan ɓoye? Ina zai ɓoyu? Lagos zan je ko Onitsha zan je ni, ko Ghana zan tafi, ko South Africa zan tafi, ko Turai zan je, addinin ya ɓoyu? Ai kai daga kaga fiskar ka gani kai ka san ai ba haka ba ne. Ba zai ɓoye ba. Mun wuce ma level din mu ce ba za mu ɓoye ba. Ba zai ma ɓoyin ban kana so ka ɓoye shi, saboda musulunci ya riga zama tambarin jikinmu, kuma mun gode wa Allah akan haka, kuma babu da na sani, ba mu regret. Ni'imar addinin tafi komai a wurinmu a duniya, tafi komai a wurinmu a duniya. So shi sa ce zuq innaka antal azizul karim. Wannan ita ce daidai kan ayata 49 a cikin suratul Dukhan din, daidai kan ayata 49. Na farko da ya kawo Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa sai ka ɗauka Furqan aya ta 12 zuwa ta 13, 14. Wannan kuma sai ka dawo kan Suratul Dukhan tun daga aya ta 43, 44, 45 har zuwa da taran ka gada ma ka sa hada ta 50. Wannan shine fadhuqul azaba bima kuntum takfuruna a babin misali. Sai kuma masu farin fuska.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Allah ka samu a cikin waɗannan. Wa amman ladhina biyaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu suka yi fari sol, fa fi rahmatillah, suna cikin rahamar Allah, hum fiha khalidun, za su dawoma cikin. Allah ka samu a ciki, Allah ka samu a ciki. Masu bakar fiskar nan a duniya, Allah ka gyara su, Allah ka sa su karɓi addininka, Allah ya sa su gane. Wallahi al'azim ba mu so mu ga wani ya halaka, shi yasa muke ta karantarwa, so muke mu ga mun tsira. In ka ga mutum yana bautar rana ko wata ko bai da akwai Allah ba, ko kuma Allahnsa a wurinsa jam'i ne, sai mu yi ta rarrashinsa don ya zo ya gane gaskiya. Kuma wajibi ne kowane musulmi ya kira wanda ba musulmi ba ga addini, da kyautata musu magana, da kyautata musu da dukiya. Shi yasa ake ba al-mu'allafati qulubuhum zakka. In kana da su, ka kyautata musu iyaka, su gane kai mutum ne na ƙwarai, wannan zai sa su yi kwaɗayin addinin naka. Mu zama masu wannan juriya da duk inda ka mu'amalanci wanda ba musulmi ba, ya gane kai mutumin kirki ne wajen gaskiyarka da haƙurinka da tausayinka da zumuncinka da taimakonka da kuɗinka da matsayinka da komai kai. Don me? Don wannan kiran su kake ga addini. Amma in ka ci amanar su kuma, kana koran su daga addini ne. Shi yasa Allah ya ce wa ammal ladhina biyaddat wujuhuhum, amma wanda fuskokinsu suka yi haske, fa fi rahmatillah, suna cikin rahamar Allah. Su wane ne kenan? Mumini ake nufi. A ramma, kana da ayar da zaka ba misali ko mu ce?
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات، بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك هو الفوز العظيم.
Bushra. Wannan ai zai zama cikin Suratul Hadid aya ta 12 kenan. Allah ta'ala yake cewa yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim bushrakumul yawma jannatun tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha. Allah ya ce ranar da kake ga muminai maza da mata, yas'a nuruhum, hasken su na fitowa, baina aidihim wa bi aymanihim, gaba gare su da dama gare su. Bushrakumul yawma, ana ce musu ana muku bushara da aljanna. Wannan aljanna jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, shine tafsiri a nan wurin cewa fa fi rahmatillah, wannan shine rahamar Allah da za a ba su aljanna wanda korama ke gudana a ciki, kuma in suka shiga babu fita. Ba a shiga aljanna a fita. Wuta ne akwai masu shiga cikinta kuma su fito su koma aljanna, ana samun wasu. Ita in an shiga wuta, musulmi ya shiga wuta zai je remedial ne ko prelim. In aka gyaggyara abubuwan da ya faɗi sai a mai da shi aljanna in dai akwai tauhidi. Amma ita aljanna ba a prelim. In dai tun farko ka shiga to ka shiga kenan. Shi yasa ɗazu ɗan uwa da ɗansa ya da jagwani ce mun kai tsayen nan ta mun daɗi. Shi yasa na ba aran ma ko zai je mana laminating ɗinta, wallahu alam. Kai tsaye ya ce, kaga kai tsayen nan babu delay, ba ɓata lokaci, babu hisabi, babu azaba. In ka kinkimo kayanka cikin ran sai ce je ka, je ka kauce haka. Ai jama'a, ko kai wane ne aka buɗe maka kayanka a filin kiyama, aiki ya jika. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Don haka shine jannatun tajri min tahtiha khalidina fiha. Allah ta'ala ya ce hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin ta dindindin. Na'am.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Tilka ayatullahi, waɗannan ayoyin Ƙur'ani ayoyi ne na Allah muke karanta maka da gaskiya cewa suna da farin fiska. Ai ga hadithin alwala ma, tud'auna yawmal qiyama ghurran muhajjalin min atharil wudu. Hadithi na Bukhari, hadithi na 136 a Bukhari. Kaga sai ce za ku zo, za a kira ku gobe kiyama masu haske na gabbai na alwalanku. Kaga duk ya tabbatar da hasken kenan ko? Don haka waɗannan ayoyi Allah yana karanta su akan mu ne da gaskiya.
Saboda Qur'ani da gaskiya ya sauka, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Shi ko ina da gaskiya ne. Qur'ani babu abin da ba gaskiya a ciki ba. Wa mallahu yuridu zulman lil alamina. Allah ta'ala baya nufin zalunci ga talikai. Allah ba azzalumi ba ne. Zalunci siffa ce da wajibi dole a kore ta daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ga hadithul qudsi ke cewa inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ai hadisin yana cikin ma arba'una hadith. Banda kai Ustaz, hadisi na nuna cikin arba'una hadith? Na'am, da uku kace? To wanda ya ce da huɗu daidai ne, ba da uku ba ne, 24 ne. Ko a arba'una hadith ba ku gaya mun nan ba a arba'una hadith? A haba, ai arba'una hadith ya ce ko a mafarki ne, a cikin mafarkin ka amsa. Hadisi na 24 ne a cikin arba'una hadith. Kaga Allah ya ce ni na haramta zalunci a kaina, kuma tsakaninku na sa zalunci haramun ne, kada ku zalunci junanku. Sai ce fala ta zalamu, kar ku zalunci juna. Don haka Allah ya haramta mana zalunci. Shi Allah ya haramta wa kansa zalunci, kuma Allah ta'ala ya haramta mana zalunci. Na'am.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Walillahi, na Allah ne. Lamun ɗin nan na menene? Na tamlik ne, wato mallakar Allah ne. Ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai. A ƙa'ida in bature ko ɗan boko sai ka ce universe, gaba ɗayan universe da komai a cikin universe na Allah ne. Shi Allah dole ka amince kai mallakar Allah ne, ni Isa mallakar Allah ne, Gwani Abdullahi Abba mallakar Allah ne, Ustazu Isa mallakar Allah ne, Dr. Abdullahi Kabo mallakar Allah ne. Ko me sai mun amince mu mallakarsa ne. Abin da ma muka mallaka na Allah ne. Ya ɗora mu ne a kai ya ga yaya za mu yi da shi, za mu yi ya dace ko bai dace ba. Don haka kuɗin da ke akawun ɗinka na Allah ne, gidanka na Allah ne. Don me? Don muna kan duniyan nan ɗan lokaci ne, amma Allah shi zai gaje mu, ya gaje duniyar, ya gaje abin da ke cikinta, ya yi abin da yake so da ita. In mun je lahira ba mai dawowa duniya, kuma babu abin da za ka bari a duniya ya maka amfani. Duk arzikin mutum a duniya ba a binne shi da dukiyarsa, ba a ba shi cek a ciki, ba a binne shi da ATM card ɗinsa, ba a binne shi da rediyo ya ji labarai, ba a kai shi cikin wannan da gwalagwale. In ma kaga an saka dukiya a kabari sai ka ce an yi rashin tunani. Mamaci me yake buƙata? Baya buƙatar kuma sai wannan dan farin kyallan. Me muke nufi? Muna nufin daga kabar duniya ka bar komai. Wa zai gaje? Na Allah ne. Daman ya dan baka ne ka ɗana. Ɗanin nan jarraba ne ga za ka aikata. Asalin naka shine wanda ka tura kiyama. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Amwaluna lidhawi al mirath najma'uha ko wa durna li nabniha, kam min mada'inin fil afaqi qad buniyat amsat kharaban wa afna al bayt ahliha ko. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Duk abin da ke duniya, sammai bakwai da ƙasai bakwai da ke ciki na Allah ne. Wa ilallahi turja'ul umur, kuma gare shi ake mai da al'amura gaba ɗaya. Wa ilallahi aka kira jari wal majrur. Maimako a ce turja'ul umuru ilallah, sai aka ce wa ilallahi turja'ul umur. A ka'ida wannan shine lil hasr, komawa ga Allah nan ba wani wanda zai fake a duniya bai je lahira ba. Wallahi alazim, ko kiyashi ko cinnaka ba za ta iya buya a duniya Allah bai san da ita ban an yi tashin kiyama sai ta je filin kiyama. Babu wani halitta da zai zauna a nan, komai sai ya je can, ba abin da za a daga kafa. To idan cinnaka ba za ta buya ba, ta yaya za a yi kai ka ce wai ka fake ba za ka isa can ba? Ai a duniya ake fakewa, ba inda mutum zai fake. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Za mu tashi akan kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi insha Allah ta'ala, aya ta 110 kenan, yanzu mun yi ta 109. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka allahumma, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala a'lam.